Kunyarsa Abu Abdurrahman. Sai suka maimaita masa ga abin da ya karantar da mu. Munin karya alkawari don samun duniya da munin karɓar dukiyan wani cikin rantsuwa ta ƙarya. Har ma ga ayar da ya karanta mana. Shi Sayyiduna Ash'as ibn Qais sai ya ce haka ne. Ai wannan aya ma a dalilina ne ta sauka. Ni ne na zo ƙara a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Na ce ya Rasulullahi, wane kaza akwai rijiyata a cikin ƙasarsa. Akwai rijiyata a cikin ƙasarsa, rijiyar tawa ce, amma yanzu da ƙarfi da yaji yana so ya mallaki wannan rijiya. Sai Annabi ya ce mini, kana da shaidu? Na ce a Allah dai ya sani tawa shi, amma ban ni da shaidu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa wancan mutum ya ce, kai ka zo ka yi rantsuwa rijiyan ba tashi ba, don rijiyan ya tabbata naka. Dama haka yake a shari'a, albayyinatu lil mudda'i wal yaminu ala man ankara. Idan mutum ya ce kayan nan nawa ne, wancan kuma ya ce a ba nashi ba nawa ne, to wannan wanda yake cewa nawa ne, abin da ake neman sa da shi shine ya kawo shaidu. Idan ya gaza kawo shaidu, shi wancan wanda yake inkari, yake cewa a ba nashi ba, to shi kuma ya zo ya yi rantsuwa abin da wani ya faɗa ɗin nan ƙarya ne. Idan wancan wanda ya yi iddi'ai, ya yi da'awar nashi ne, ya kasa kawo shaidu, wannan kuma ya zo ya yi rantsuwa, to shi kenan kayan ya zama na wannan wanda kayan ke a hannunsa. Amma idan wannan ya kawo shaidu, shaidu tabbatattu, lallai sun tabbatar cewa kayan da ke hannun wani ɗin nan ba nashi ba ne, na wannan ne, to ba za a ba wannan rantsuwa kuma ba. Sai a karɓi kayan a hukunci, sai a ba wa wanda ya yi da'awa don ya kawo shaidu. Yadda yake a ƙa'idan shari'ar musulunci kenan. To shine sai Annabi ya ce, ya gaya wa, ya ce Annabi ya gaya mini, in ji Sayyiduna Ash'asu ibn Qais, ya ce ka kawo shaidu. Ya ce ban da wasu shaidu, amma Allah ya sani. Sai ya gaya wa wancan, ya ce ka kawo, ka zo ka yi rantsuwa. Kamin ya zo ya yi rantsuwa sai na ce ya Rasulallahi, idan ka ba shi dama zai yi rantsuwa a kan ƙarya ya cinye mini rijiyata da ƙasata. Allah ya sani tawa shi. Sai Annabi shi bar shi mana, idan ya so ya yi rantsuwar mana, ai dama wanda ya yi rantsuwa a kan ƙarya aka ɗebe wani abu ya sani ba nashi ba aka bashi, ai an yanka wani yanki ne na wuta aka bashi bai sani. Da Annabi ya faɗa haka sai Allah ya saukar da wannan aya. Innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Sayyiduna Ash'as ibn Qais yashi a dalilin sai ayan ta sauka. To amma abubuwa da yawa sun faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a karanta wannan aya. Daga cikin su zuwan wa'annan nasara na jarana yayin da suke jayayya da Annabi, Annabi ya sake karanta musu wannan aya don ya tunatar da su warware alkawarinsu da ke cikin Attaura da Injila, su Yahudu da Nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar mutum ya yadda ya yi rantsuwa kan ƙarya ya karɓi dukiyar wani ko kayan wani, don ranar kiyama idan ya ga wutar da aka bashi a dalilin wannan abu, dukiyar za ta zama wuta ne, kuma da kansa zai zo da wutar a matsayin kiyama. Annabi ce zai zo da ita, ya ci biya, zai zo da wutar, yana kuka, yana neman mai kayan, yana kuwa, yana wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, ya rasa yadda zai yi. Lalle ya gane shi wuta. Mai dalili? Dalili a duniya yayi kwaɗayi abin duniya, ya rantsuwa kan ƙarya. A shari'ar musulunci idan alƙali yana hukunci, sai mutane guda biyu suka zo, da mai ƙara da wanda ake ƙara. Wanda ya ƙara yana neman kayansa a wajen wanda yake ƙara, da shi abin abu kaza ɗin nan nashi ne. Shikenan sai alƙali zai shewa wanda yake dawa ya kawo shaidu. Idan ya gaza kawo shaidu ko ya kawo shaidu, shaidu ba su cika ba, abin da ke kan alƙali sai ya gaya wa wannan wanda yake inkari ya zo ya yi rantsuwa. Idan ya yi rantsuwa kamar yadda aka san rantsuwa, wancan kuma ya gaza kawo shaidu.
Abin da ke kan alƙali kam shine ya tabbatar wa wanda ya yi wannan kayan nan nashi. Wanda ya yi da'awar wannan kayan nashi ne, ba za a karɓa ba shi. To amma abin da mu musulmai za mu fahimta a nan shine wannan hukunci na zahiri ne. Wannan hukunci ba wai yana nuna kenan yanzu wanda ya yi rantsuwa aka tabbatar mishi da wannan kayan nan, yanzu kan kayan ya zama halal a wajensa, tsakaninsa da Allah kayan ya zama halal. A'a, ba haka ba ne ba. Alƙali ya yi hukunci da zahiri, bari ranar kiyama Allah zai yanke hukunci na haƙiƙa kuma. Muna fata an fahimta. Kar mutum yana ya sani lallai wannan fulot ba nashi ba ne, ko wannan gidan ba nashi ba ne, sai mai wanda gidan nashi ne sai ya kai ƙara. Da ya kai ƙara aka je wajen alƙali, ya ce wannan gida da wane yake cikin gidan nawa ne, ba nashi ba ne. Ga yadda aka yi, ga yadda aka yi maganan gado, ga yadda aka yi maganan gado, ga yadda aka yi gidan ya zama nawa, amma kuma ga yadda aka yi ya zo ya zauna aro, amma yanzu ya ce gidan nashi. Abin da alƙali zai ce, sai ya ce ka kawo shaidu cewa wannan gidan naka ne. Idan ya kawo shaidu fa alhamdu, idan ya gaza kawo shaidu, wannan wanda yake cikin gidan wanda ya ce a gidan nashi ne, sai alƙali shi masa kai rantsuwa. To idan ya yi rantsuwa, wannan ya gaza kawo shaidu, wannan ya yi rantsuwa, alƙali abin da ke kansa sai ya ba wannan takarda cewa gidan nashi a zahiri ba.
Wanda ya yi rantsuwa.
Wanda yi rantsuwa. Amma fa a musulunci a haƙiƙa gidan bai zama nashi na halal ba. Ya sani cewa yana zaune ne a haram, gidan haram ne, kuma ranar kiyama lalle gidan komai girmansa zai zama wuta, kuma sai ya shiga wuta. Kuma bashi ne, dole sai ya biya wannan gidan shi ranar kiyama. Abin da ake nufi kenan, alƙalai za su yi hukunci da zahiri. Yin hukunci da zahiri baya halatta haram. Amma alƙali ba yadda ya iya. Misali, a shari'a kan fa, ko da alƙalin ya sani, don alƙali ba zai zama shaida ba. Alƙalin ya sani wanda ya kawo ƙarar nan tabbas gidan nashi ne. Alƙalin ya sani wanda yake gidan lalle gidan ba nashi ba ne. Amma wanda ya kawo ƙaran ya gaza ya kawo shaidu a gaban kotu. An yi iya kawo shaidu ya gaza. Ba yi da shaidu ko shaidun ba su tabbata ba. Shi alƙali duk da sanin da ya yi ba shewa wannan ƙarya yake yi, sai ya ce masa ka zo ka yi rantsuwa. In ya yi rantsuwa kuma dole ya ba shi takarda ya sa stamp ya ce to je ka gidan naka ne. Don me? Don sanin alƙali ba zai zama shaida ba. Alƙali ba zai yi amfani da sanin sa ya zama shaida ba. Wannan wanda ya kawo ƙara shi ne lalle ne ya kawo shaidu. Ya gaza ya kawo shaidu. To a zahiri alƙali sai ya hukunci akan ƙarya. Haƙiƙanin hukuncin kam ƙarya ne, amma kuma a zahiri kam shi ne hukunci. Innal ladina yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Wa inna minhum la fariqan.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Maganar daidai ce, bayani tukuran bayani. Har yanzu ana magana game da malaman ahlul kitabi masu attaura, suna karkata wani karatu na attaura su jirkita shi da ƙarya. Na maganan rajum, jifa, sai su canza da wani karatu daban. Sifan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna jirkita shi a cikin attaura. In sun zo ainihin sifan Annabi sai su canza su kawo wani karatu daban. Mutanen Injila su ma suna canzawa ayatul rajmi, suna kawo wani karatu daban.
Idan sun zo sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam dalla dalla, sai su jirkita sifofin, sai su kawo wani karatu daban. Ba su kaɗai ba, dama kullum magana kan malaman Ahlul Kitabi, karatun yana kawo gefensa, yana saukar da gefensa kan almajiran mu musulmai. Duk wanda yake karatun Alƙur'ani mai girma, to hatsari ne. Idan mutum an ce da shi almajiri, to yana cikin hatsari, yana cikin hatsari ƙwarai da gaske. Domin idan mutum ya canza wani abu na manufar aya ko ma'anar aya da gangan, to lallai shi ma ya shiga irin laifi ko zargin da Allah yake wa su waɗancan malaman Ahlul Kitabi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa inna minhum, sani daga cikin su, su waɗanne ne? Asali kam su malaman Yahudu da malaman Nasara. To, da kuma suwa, da kuma malaman littafin Alƙur'ani, mu musulmai kenan. Mu musulmai a cikin mu, wanda ke cewa almajirai, a cikin mu ma ana samun masu irin wannan laifi. Allah ce wa inna minhum la fariqan, akwai wata ƙungiya, yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna karkata harsunan su da littafi. Idan suna karatu sun zo inda yayi bambanci, ya saba wa ra'ayinsu, sai su karkatar da karatu. Ya zama ba abin da karatu yake nufi ba, ba shi suke faɗa ba. Allah ya kiyaye. Kaga dole ne dan an ce mutum almajiri, abin da yake sa muke cewa almajiri, domin malamai kam manya-manyan malaman mu su ne malamai. Irin su malam Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmidhi da sauran manya-manyan shehunan mu su ne malamai. Sauran mu masu koyo gaba ɗaya mu muna matsayin almajirai ne in ma mun yi sa'a. Idan mutum yana karatun ayan Alƙur'ani, lalle ya gane cewa ga mafuskantar ayan, ga manufan ayan, kuma ga abin da Annabi ya faɗa game da ayan, ga wata ayar wanda take taimaka mata ko wanda take fassara ta. Duk wanda ya kamata mutum ya sani kamin ya faɗi wani abu game da ayan Alƙur'ani. Domin in ba haka mutum zai shiga zargi irin zargin malaman Yahudu da malaman Nasara. Yalwuna alsinatahum bil kitabi, suna karkatar da harsunansu da littafi. Yahudawa in an ce kitabi, littafin Attaura. Nasara in an ce kitabi a nan, littafin Injila. Mu musulmai in an ce kitabi a nan, ana nufin Alƙur'ani. Litahsabuhu min alkitabi, domin ku masu sauraro ku zace shi, shi din ma littafi ne. Don idan an ce mutum malami, to sauran wayanda suke saurara masa duk abin da ya karanta sai su ce daidai ne, sai su ce daidai ne. Inda ya yi daidai ya sani, inda ci bai fahimta ba ya sani, inda yake karkatawa da gangan kuma ya sani. Shi yasa da yawa daga cikin malamanmu suna cewa ka zauna kana mai matsayin, kana mai sauraro ya fi maka akan ka zama kai mai wa'azi ko mai tafsiri. Ya fi maka, don mutum ya zama mai wa'azi ko mai kwaikwayon masu yin tafsiri babban hatsari ne. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye mu, Allah ya sa mu yi akan hanya. Yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi. Sai su ce wannan daga Allah ne. Abin da kuke ji nan haka Allah ya ce, abin da kuke ji nan haka Allah ya ce. Malaman Yahudawa sun shahara da karkatar da karatun Attaura, malaman Nasara sun shahara da karkatar da karatun Injila wajen hukunce-hukunce da dama da kuma wajen sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu musulmai kuma wasu daga cikin almajiranmu sun shahara wajen karkatar da karatu ma'anonin ayoyin Alƙur'ani wajen kawo aƙida. Mutum idan yana so ya gina aƙidarsa ko ya taimaka wa aƙidarsa ko ya yi tallan aƙidarsa, to sai ya karkatar da ma'anar Alƙur'ani, ma'anar wasu ayoyi ko kalmomi na ayoyin Alƙur'ani. Allah ya kiyaye. Litahsabuhu min alkitab ma huwa min alkitab. Allah ya ce duk abin da malaman ɗin nan suka karkatar wanda ba littafin Allah ba, to Allah yana gaya wa duniya fa wannan ba zai tsaya zama littafin Allah. Wannan ɗan karatu da suka karkatar suka kawo ba littafin Allah ba. Wa yaquluna huwa min indillah, suna cewa wannan abu daga wajen Allah ne, wannan abu daga wajen Allah ne. Allah shi a'a, ma huwa min indillah, ba daga Allah ba ne. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba, suna faɗin zance wa Allah, suna faɗin zance na ƙarya wa Allah, suna kawo ƙarya wa Allah.
Wa hum ya'lamun, alhali kuma sun sani lallai sun kauce gaskiya, sun san cewa lallai sun kauce gaskiya. Na'am.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكمة والنبوة للناس والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. Wannan aya yana daga cikin dalilin saukanta ko dalilan saukanta. Su Nasara suka ce ai abin da yasa suka riƙi Annabi Isa tamkar Ubangiji a wajensu, ai Annabi Isa ne ya karantar da su haka. Annabi Isa ne ya ce da su su riƙe shi tamkar Ubangiji. Shi ne Allah ke karyata su, Allah ke karya ne. Annabin Allah, ma'aikin Allah, masoyin Allah, masanin Allah irin Annabi Isa ba zai gaya wa mutane su bauta masa. Har yanzu yana daga cikin dalilan saukan wannan aya, su Yahudawa da ke Annabi yana musu wa'azi, Annabin mu sallallahu alaihi wasallam yana musu wa'azi, yana kiransu, yana kiransu, ku zo mu bauta wa Allah, ku zo ku bi Alƙur'ani. Sai suke cewa mu kam wai Muhammadu ko kana kiran mu ne don mu zo mu bauta maka ne? Wai kana so mu zama bayin ka mu bauta maka ne? Shine Allah ke cewa a'a, mutumin kirki, annabin annabawa, babban manzanni cikin babban manzo cikin manzanni duka, shugaban talikai irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, babu yadda zai gaya mutane cewa ku zo ku bauta ni. A'a, ma kana li bashari, ba zai dace wa mutum ba, an yutiyahu Allahu alkitaba, Allah ya bashi littafi, wal hukma, Allah ya bashi hikima, wan nubuwata, Allah ya bashi annabci, thumma yaqulu lin nasi, sannan ya gaya wa mutane kunu ibadan li, ku zama bayina. Wannan ba zai dace wa mutumin kirki ba irin Annabi Isa, irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irin Uzairu. Har Uzairu masu bauta masa suna cewa Uzairu ne ce su bauta masa. Allah shi mutane kirki ba sa cewa a bauta musu, ba za su faɗa ba. Walakin kunu rabbaniyina, abin da kawai mutumin kirki zai ce ku zama masu ibada da bautan Allah. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba, yadda kuke karantar da littafin Allah ɗin nan, kuna koyar da mutane a bautawa Allah, to kuma ku zama masu bautan Allah, masu bautawa Allah. Abinda mutane kirki za su karantar kenan. Wa bima kuntum tadrusun, da kuma abinda kuka zama kuna karatu ku ya ku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Za mu ajiye a nan, sai kuma karatu mu na gaba insha Allah za mu sake tashi akan wannan aya domin mu ƙara jin bayani game da wannan ayar, sannan mu ɗora a gaba. Allah ya ji mu, ya iyayen mu, Allah ya kyautata ƙarshen mu, Allah ya taimaki addinin musulunci, kiyaye addinin musulunci, Allah ya ƙara zaunar da mu a ƙasar mu Najeriya lafiya. Allah ya karɓi azumin mu, sallolin mu, sauran ibadun mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, kun kalli karatun tafsiri mai girma kenan, Alkur'ani mai girma kenan daga bakin Modibbo Mauludu Modibbo Basaitula tare da mai jawo sabaki Hafiz Akir Modibbo Maulud. Muna yi muku godiya, muna ƙara tunatar da ku yan uwa da abokanan arziki game da taɓa mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun karance-karancen mu kai tsaye cikin wayoyinku.